Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kullum kuma kamar kowane lokaci, na muku sallama tare da fatan alkhairi, ya 'yan uwa musulmai a masu daraja tare da ɗimbin albarka. A mai muku sallama almajiri kuma ƙaramin ɗalibi. A wannan karo abun da na ɗauko shi ne yin bayani dangane da yanayin wato rayuwar ɗan adam idan ya samu ƙarancin tarbiyya ko kuma ya rasa tarbiyya tun daga yaro har zuwa matakin da zai fara samun hankali. Matuƙar ya rasa tarbiyya sai ya kasance mai ɗabi'u kala-kala, kuma ɗabi'un irin na dabbobi. Wadda a cikin wannan lokaci na gutsuro mana kaɗan daga ciki domin kawo ɗabi'u na dabbobi guda uku a matakin farko. Ɗan adam yakan kasance idan bai da tarbiyya a shekaru bakwai bakwai har zuwa lokacin da zai mutu. Bakwai ɗin farko kare, bakwai na biyu biri, bakwai na uku jaki. Ka haɗa bakwai sau uku zai baka shekara 21 kenan. A bakwai ɗin farko halayensa na kare ne. Idan ka lura da halayen kare za ka ga yana ƙin baƙi kuma da yawan haushi da kuma ya danne kan, wato ya rinƙa hawa kan ɗan uwansa yana danne shi, yana cizonsa, yana ɗan yakushinsa, hakan wai wasa ne. Wanda yaro yakan tsinci kansa a shekaru 7 na farko idan ba a hana shi ba. In an hana shi akan wannan ɗabi'un da aka ga yana yi, ya hau kan ɗan uwansa ya hau waye ya cije ya cizon wasa ya yi, ya kushe shi ya yi ihu haka da makamantansu, irin ɗabi'un da kuma ƙin baƙo da ƙoƙarin koran baƙo. Wannan duka ɗabi'un yaro ne ƙarami wanda yake daga shekara 1 zuwa 7. To a daidai wannan lokacin yana da buƙatan in yayi abun da aka ga ba daidai ba sai a gyara masa domin zai karɓi gyaran kuma zai gyara in sha Allahu. To matuƙar aka bar shi ya cinye wannan bakwai ɗin, to ya tafi da hali irin na dabba, dabban ma kare. Bakwai ɗin farko kenan, sai bakwai na biyu wato bakwai biri. Da bakwai biri su kuma halaye ne da ɗabi'u irin na biri. Yaya halayen biri suke? To sai ka duba da kanka ba sai an gaya maka ba. Kaɗan dai daga cikin halayen biri shine ɓarna. Eh, yaro ɗan wannan bakwai ɗin da ya wuce bakwai ɗin farko ya shiga bakwai na biyu, ana iya ajiye shinkafa ɗanya, ya ɗauko shinkafa ɗanya da wake ya haɗa su wuri guda ya zuba ruwa. Ka ga ya yi ɓarna. Ko ya ga ruwa ya zubar, ko man gyaɗa ya zubar, ko manja ya zubar, ko wani abu makamancin wannan dai. Ko kuma haka kawai ya ɗauki ashana ya bunka wuta a cikin ɗakin mahaifinsa ko ɗakin mahaifiyarsa ko wani wuri mai mahimmanci daga cikin gidansu inda yake rayuwa. Waɗannan su ne ɗabi'u na biri. Kuma zai kasance mai tsalle-tsalle da tsilla-tsilla da hange-hange da leƙe-leƙe a ta kowace kusurwa kuma kowace fiska. To a daidai lokacin da yake da wannan ɗabi'ar da ya fara, za a ce masa abu kaza da kai kuskure ne, kaza ne daidai. Abu kaza da kai kuskure ne, kaza ne daidai. To in aka gyara masa zai karɓi gyara domin yana da hankalin ganewa. Yayin da zai iya gane cewar in an gyara masa to in sha Allahu har ya wuce wannan bakwai ɗin ana gyara masa. An gyara lokacin da yake bakwai kare, ya wuce lafiya lau ba tare da hali irin na kare ba. Ya zo bakwai biri ya fara an gyara masa har ya cinye wannan bakwai ɗin yana da shekara 14. A yanayin yanzu da zamanin da muke ciki ɗan shekara 14 ma ya zama balagagge. To cikin amincewar Allah ya tashi da tarbiyya mai kyau ta ɓangaren ɗabi'u da halayensa a shekara 14. To in sha Allahu aka shiga bakwai jaki. Bakwai jaki su kuma idan muka yi duba bisa halayen wato jaki za mu ga kaɗan daga cikin halaye da kuma ɗabi'u na jaki. Haka kawai duk dukan da za a yi wa jaki baya kuka. Amma haka kawai zai tsala ihu. Haka kawai ya tsala ihu, ya danna ihu sai an yi tunanin wani abu ne ya faru kuma ba komai. Kuma yana yawan gudu, ya yi ta guje-guje.
To idan duk dai lokacin da yake wannan, in ya samu treatment ɗin bakwai na farko da bakwai na biyu, to insha Allahu a wannan matakin ma za a samu sassauci. Idan kuma ya ci gaba da dole ma idan har aka masa guda biyu, bakwai na farko da bakwai na biyu, to wannan bakwai jakin ba zai yi tasiri ba. Idan kuma ya fara ana ƙoƙarin jawo shi a nuna masa, to tuni zai daina. Alama ce na duk wadda ka ga ya balaga, ka gan shi yana gudu cikin mutane, ya yi can a guje, can a ciki, ka je yana wane abokina, ire-iren wayannan da makamantansu a cikin mutane, ka je yana kurma ihu ko yana ruga a guje, to yana kan bakwai jaki kenan. Da za ka auna ka tambayi shekarunsa, za ka ga ya wuce shekara 14, ya shiga 15, 16, 17, 18, 19, 20 zuwa 21. A wannan matakin za ka ga yana irin wannan abubuwan. Duk ɗabi'an da ka ga mutum yana yi, duba shekarunsa, za ka iya gane a bakwai wani kalan bakwai ne yake ciki. Bakwai kare ne, ko bakwai biri ne, ko bakwai jaki ne. Za ka ga yana gudu, yana ihu, yana gudu, yana guje-guje, kuma zai iya neman mace a ko'ina. Ai idan ka lura da ɗabi'un jaki, yana iya saduwa, yana iya jima'i da jaka a ko'ina a bainar jama'a, kowa na gani. To shi ma wanda bai samu treatment ɗin addini kuma koyarwa ta addini ba bisa gyara masa irin kurakurai da ɗabi'u irin makamantan wannan, duk inda ya ga mace ko da mahaifinsa yana nan zai iya tsaye da ita, ya ce zai mata magana ko ya ce zai nemi soyayyarta. Baya jin kunyan kowa. Kuma in ta kai ta kawo zai iya kama jikinta ko ya kama hannunta ko ma ya rungume ta. Duka dai a mataki ne na bakwai jaki. Baya ga haka kuma, idan wato mai so yana da son ya burge, domin haka jaki ma yake, za a ɗora masa kayan da shi kansa ya san ya fi ƙarfinsa, shi jakin, amma haka zai dinga tafiya yana nishi, yana nishi, yana haƙilo, yana zillo, sai ya kai kayan don dai ya burge mai shi. To shi ma lokacin da yake wato wannan yanayin na bakwai jaki, za a same shi da irin wa'innan ɗabi'u daga shekara 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Yaro zai kasance mai irin wannan halin. Kaya ya fi ƙarfinsa amma an ɗora masa, za ka ga yana kazar-kazar wurin ganin ya burge mahaifinsa don ya nuna mahaifinsa shi yanzu mai ƙwari ne, mai ƙwazo ne. Ko da abun zai cutar da shi zai danne, kuma ba zai taɓa bari a ce mahaifin nasa ya san yana shan wahala ko kuma bai zai iya ba, haka zai daure ya kai. Kuma ko da ya ji ciwo sanadiyan wannan ɗaukan kayan da ya yi wadda ya fi ƙarfinsa, ba zai bari a sani ba har a gane a ce ai kayan da ya ɗauka ne ya fi ƙarfinsa. Yana da son burgewa. To wannan duka ɗabi'u ne da danna ihu da guje-guje a cikin gari ko cikin kasuwa da ƙwala wancan ihu da neman yarinya ko ina kawai mutane suna kallonsa yana abin da son ya burge wurin ɗaukan kayan da ya fi ƙarfinsa. Wayannan duka ɗabi'u ne da halaye ne irin na jaki. To kaɗan kenan daga ciki wannan wadda idan ka auna da shekaru 7 na farko zuwa wannan bakwai na ukun, za ka ga shekara 21 kenan. To a kowane bakwai bakwai akwai tarbiyya na addinin Islama da ya tanadar. Muka duba babi na farko a cikin risala, ya yi bayani akan abun da ya dace a yi wa yara, wadda a raba tsakaninsu a wurin kwanciya, ko da maza ne ko da mata. Mata kar a bari jikinsu yana taɓa juna na farko, mazan ma haka. Sannan a yi ƙoƙarin shigar da alkhairi a cikin zuciyarsu kafin sharri ta shiga zuciyar. Domin idan sharri ya zo shiga ya samu su a cikin alkhairi ya riga ratsa zuciyar, to ba abun da za su yi kuma sai alkhairi. Idan sharrin ya zo sai ya same su a cikin nutsuwarsu ta yadda ba zai taɓa shiga ya tasiri ba, domin kafin ya shiga alkhairi ya riga shi ya ratsa jikin. To babu ta yadda alkhairin zai shiga sai ta ɓangaren tarbiyya da karantar da su Alkur'ani da kuma koya musu sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma bin dokoki da wadda Ubangiji ya tsara. To kaɗan kenan daga cikin abun da muka na yi nazari na gutsuro mana domin tabbatar da ingancin tarbiyya a ƙasarmu na Hausa, yankinmu na Arewa, kuma tabbatar da tarbiyyar addinin Islama wurin kaucewa bakwai kare, bakwai biri, bakwai jaki. Sai an bi abun ɗana-ɗana wurin bin tarbiyya diddigi da kuma abubuwan da suka dace. Hakan kuma zai baka dama ne idan har Allah ya taimake ka ba kai auren sha'awa ko auren burgewa ba, wurin zaƙulo matar da ta dace, wadda ta san mai tarbiyya, ta san kuma yadda za ta yi tarbiyyan, ta ƙoshi kuma da tarbiyyan, sannan take da asali kuma na tarbiyya. Hakan ne zai sa cikin amincewar Allah ‘ya'yanka ba za su tashi a musu gori na uwa ba, ma'ana za su ga uwarsu amintacciya ne kuma tatacciya ce wacce Ta dace ta zama uwa, kamar yadda mahaifinka ya yi ƙoƙari ya sama maka uwa kake alfahari da ita, to kai ƙoƙarin za ka yi aure kai ma ka sama wa 'ya'yanka abar alfahari. Muna godiya.